وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta biyu a cikin watan Zulƙada, watan shirye-shirye na tafiya aikin hajji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sadar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharukan da ke cikinsa. ‘Yan uwa masu girma, kallo ya koma Makka. Hankalin musulman duniya a yau ko a yanzu ya koma Makka. Alhazai suna nan suna shirye-shirye na zuwa sauke farali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan tafiya da zama tafiya ce wato mai cike da alkhairi ga alhazan duniya. Yan uwa masu girma, taken huɗubar ma yau shine matsayin aikin hajji. Aikin hajji da ake yin sa sau ɗaya a shekara, menene matsayinsa a musulunci? Matsayin aikin hajji farilla ne. Aikin hajji farilla ne akan musulmai. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani a cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 97: "Walillahi ala nasi hijjul bait." Allah ya rubuta ma mutane hajjantan ɗakin Allah. Allah ya rubuta ma mutane kan cewa su rinka zuwa suna hajjantan ɗakin Allah. Man istata'a ilaihi sabila, ga duk wanda ya samu iko to ya je ya hajjanci ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa man kafara, wanda ya samu iko kuma ya bizire bai tafi ba, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Allah wadace ke ga mutanen duniya gaba ɗaya. Idan ka je aikin hajji, ba ka ƙara ma Allah daraja ba ne. Idan ka ƙi zuwa aikin hajji, ba ka rage ma Allah daraja ba ne. Alkhairin da amfaninsa yana komawa ne a gare ka kai musulmi. A cikin hadithin Abdullahi dan Umara, Allah ya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Buniyal islamu ala hamsin." Wannan addini na musulunci ginshikinsa guda biyar ne. An gina shi akan ginshiƙai guda biyar. Duk inda za a yi gini, abin da ake fara yi shine ginshiki da zai ɗauki wannan gini. To shi musulunci yana da ginshiƙai guda biyar. Ginshiki na farko shine yin kalmar shahada. Mutum ya shaida cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, ya shaidawa da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko da mutum zai yi a musulunci. Da zarar mutum ya yi wannan shaida, to ya yi makansa rajista akan cewa shi yanzu musulmi ne. Ya ɗauki alkawari ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah sallallahu alaihi da Allah ya aiko.
da addini, a gurinsa zai koya, da shi kuma zai yi koyi. Abu na biyu da mutum zai yi bayan shaidawa da musulunci shine gabatar da sallah, salloli guda biyar tsakanin yini da dare zai diga gabatar da su. Na uku, idan Allah hore masa dukiya, zai bayar da zakka. Na huɗu, idan Allah hore masa dukiya, zai tafi aikin hajji. Na biyar, zai azumin wata Ramadana. A wannan hadisi da Imam Bukhari da Muslim wato suka ruwaito. Abu na biyu shine aikin hajji. Kamar yadda muka ji cewa shika-shikan musulunci guda biyar, wanda ita sallah ita ce aka fara saukar da ita tun ana Makka, shekara 1.5 kafin a yi hijira zuwa Madina. Bayan an je Madina da kaman wata 7 aka saukar da yin azumi na Ramadana. Bayan wani lokaci kuma aka ba da umarni na bayar da zakka. Bayan wannan sai aikin hajji, bayan shekara 6 zuwa shekara 9 a zaman Madina aka saukar da aikin hajji. Aikin hajji shi ne zo a ƙarshe. Abu na uku, jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an saukar da aikin hajji. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan yi ma al'ummarsa jawabi idan an samu wata sabuwar ibada. Zai ce, jama'a, ga wata sabuwar ibada da Allah madaukake ya ce a gabatar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a jawabin aikin haji cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja fa hajju. Allah ya farlanta muku yin aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. Bayan wannan jawabi sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ma'aikin Allah, aikin hajjin duk shekara za a je? Yana tambaya har sau uku. Manzo Allah ya shiru, ya ce, da na ce eh, da an sanya shi a haka, da kuma ba za ku iya ba. Aikin hajji sau ɗaya ne a rayuwa. Da in mutum ya samu dama yana iya maimaita yin aikin hajji. Abu na huɗu shine sharuɗai na wajibcin aikin hajji. Akwai sharuɗai da mutum zai cika kafin ya tafi aikin hajji. Na farko shine musulunci. Ba a zuwa aikin hajji sai wanda ya kalmar shahada ya zama musulmi, shine kadai yake da daman ya tafi aikin hajji. Na biyu, sai wanda yake cikin hankalinsa, ba mahaukaci ba, wanda ya samu larura ta ƙwaƙwalwa, wannan ba ɗora masa zuwa aikin hajji ba. Na uku, sai wanda ya balaga. Yaro ƙarami ɗan gata, idan an kai shi aikin hajji, to wannan aikin hajjin da ya yi bai zama Alhaji ba, aikin hajjin da ya yi bai sauke masa farali ba. Idan ya girma ya balaga, sai ya je ya sake aikin hajji. Duk wanda bai balaga ba ya je aikin hajji, wannan aikin hajjin yana matsayin nafila, bai sauke farali ba.
Abu na huɗu shine 'yanci, wanda yake ɗa ba bawa ba. Wannan shi in ya je aikin hajji, sharaɗin aikin hajji ya cika a kansa. Abu na biyar shine shigar lokaci. Duk wata ibada ta musulunci tana da lokaci, ba a yin ta sai lokacinta ya yi. Kuna ga duk wata sallah sai an kira sallah, ana kiran sallah ne idan lokacinta ya yi. Kuna ga Ramadana, sai wata Ramadana ya zagayo sannan ake Ramadana. To yanzu ana magana aikin hajji. Idan lokacin aikin hajji bai yi ba, to kuwa mutum ya je aikin hajji ba ta yi ba. Haka zakka, ba a yin zakka sai an shekara guda da dukiya a hannu sannan ake fitar da zakka. Da haka a musulunci komai da lokacinsa. Abu na shida shine mutum ya zamanto yana da iko, yana da lafiya na zuwa aikin hajji. Aikin hajji ya ansa sunansa aikin hajji. Duk wanda ya taba zuwa aikin hajji to ya san aikin hajji ya ansa sunansa. Aiki ne na masu lafiya, aiki ne na masu ƙarfi, aiki ne na masu juriya. Sannan abu na biyu, sai mutum yana da guzuri wanda zai tafi aikin hajji da shi. Mutum ba a biya masa aikin hajji kawai wani ya ce ya biya maka hajji, amma bai tanadar maka kuɗin guzuri ba, kai kuma ba ka da shi, ka je Makka kana bara kana ciyar da kanka, shari'a ba ta yadda ba. Aikin hajji ana so kowa ya tafi a shirye ne, kowa sai ya cika aljihunsa da abin da zai buƙata na abincinsa da sauran ɗawainiya. Shi zai biya ma kansa masauki, ko mota zai shiga shi zai biya ma kansa, to sannan zai tafi aikin hajji. Ba a son ka ɗora ma kowa nauyi, ko a gidanka da ka bari ka ce ɗan uwa zan tafi aikin hajji amma gidana babu abinci, a taimaka da ciyar da su kafin a dawo fi sabilillahi. Ba a yin haka. Ko kuma shi zai tafi aikin hajji aljunsa ba kuɗi, a ɗura masa kuɗi aljunsa fi sabilillahi. Ba ka ɗora ma kowa nauyin komai, abin da ka bari a baya na iyalanka da kai da ka tafi aikin hajji. Abu na uku, ya zamanto hanya tana da lafiya, akwai lafiya. Addinin musulunci ba a son ka jefa kanka a cikin haɗari. Jama'a, kun ga wannan aikin hajji ne fa aka ce ka lura da lafiyar hanya, ina ga tafiya kuma a cikin ƙasa. Za ka tafi Kaduna, za ka tafi Lagos, za ka tafi Maiduguri, ka fara binciken lafiyar hanya tukuna. Za ka bi ta garin Jos, to mutane ne wanda ake samun fitinannu a kewaye da su, to sai ka ji ana zaman lafiya tukuna. Kar ka ji ana ɗarɗar, ka ce Allah ne ke karewa. Wa ma ƙadarullaha, ka kawo wani larabci ka sa wata aya inda ba nan ne mahallinta ba. Ba a yin tafiya sai an samu lafiyar hanya. Ko direbobi a hanya kana ganin yadda suke tambayan junansu, da mai tafiya da mai dawowa, sai ga direba ya siya ya sai lafiya lau, to alhamdulillah. Nan da nan ana son ka san lafiyar hanya, don a musulunci ba a son ka jefa kanka a cikin cutuwa. Duk abin da zai cutar da kai, to kai ƙoƙari ka kauce masa. Lafiyarka tana da matuƙar muhimmanci a musulunci, domin da ita ne za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai, ga sharuɗan aikin hajji. Sharaɗi na bakwai na mace ne mai tafiya aikin hajji, sai idan da muharraminta ko kuma akwai hukuma ta alhazai da za ta haɗa kan mata a sanya musu jagorori waɗanda za su kula da su, a keɓance su daga maza a masaukinsu, suna da jagorori masu tafiya da su har a je a dawo, to wannan shari'a ta yarda. Amma muddin ba a samu hukuma da za ta jagoranci mata ba, to ba takka ba za ta fi aikin haji ba, sai dai in tare da ita za ku tafi. Saboda haka akwai hukumar alhazai tana nan tana tantancewa, tsare mata masu zuwa aikin haji suna ƙarƙashin jagoranci har su je su dawo. To wannan shari'a ta yarda da wannan. Abu na biyar, aikin hajji yana kankare zunubai. Aikin hajji yana kankare zunubai. Babu abin da yake kankare zunubai gaba ɗaya sai aikin hajji. Hadithin Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya je aikin hajji bai yi wata kwarkwasa ko wani abun da shafi batsa, bai yi fasikanci ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai ɗauki haƙƙin kowa ba, bai yi kwarkwasa ba, bai yi batsa ba, bai taɓa haƙƙin kowa ba, to wannan zai dawo sumul kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Yadda ake zuwa asibiti, mace ta je da ciki ta haifi jariri, a zo da shi gida, ba mai cewa wannan jariri ya masa laifi, ba mai cewa ya masa laifi, ko a cikin gidansu ko a makota, baka taba jin an zo da jariri daga asibiti wani zai ce ya mun laifi ba, ko ka taba ji? To haka ne misali kenan na wanda ya je aikin hajji, to duk wani zunubi nasa Allah ya wanke masa gaba ɗaya, sai dai abin da ya shafi haƙoƙuwan mutane. Idan ka ci haƙƙin wani, ko na fuloti, ko na kuɗi, ko na mutunci, duk wani abin da ya shafi haƙƙin wani, to wannan don ka je aikin hajji da shi ka tafi kuma da shi ka dawo, ba irinsa ake kankarewa ba. Zunubin da ke tsakaninka da Allah shine ake kankare shi gaba ɗaya. Shi ma ƙananan zunubai, ba manyan zunubai ba. Manyan zunubai abin da yake kankare su shine tuba. Idan mutum ya tuba ya daina, shine zai kankare masa manyan zunubai. Mutum ne mazinaci, don ya je aikin hajji ya dawo, ba a kankare masa zunubin zina ba, sai ya daina. Mutum ne wanda yake aikata luwaɗi, don ya je aikin hajji ya dawo, ba a kankare masa wannan ba, babban zunubi ne, sai in ya daina. Haka mace mai maɗigo, babban zunubi ne, don ta je aikin hajji ta dawo, da zunubinta ta tafi da shi kuma ta dawo. Abinda zai kankare mata shine sai in ta tuba. Kamar mutumin da ya ci haƙƙin wani, abinda zai kankare masa shine maida ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan ka cuci mutum sai ka dawo masa da haƙƙinsa ka bashi, to ko da baka zauna ka ce astaghfirullah ba, to an kankare maka wannan zunubin tunda ka dawo masa da kayan shi.
Amma idan ka danne haƙƙin mutum, ka binne, ka tafi aikin hajji kana labbaika Allahumma labbaika, ka yi dawafi, ka zagaya, ka sake zagayawa, ka je ka jefi shaiɗan, ka dawo, kana nan dai kamar da. Wannan haƙƙi na mutum yana nan a wuyanka. Ya 'yan uwa masu girma, waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mai niyyar zuwa aikin hajji wato ya kiyaye su. Abu na shida shine cikakken aikin hajji, ingantaccen aikin hajji ba yi da sakamako sai aljanna. Idan mutum ya daure ya yi cikakken aikin hajji, to Allah zai masa sakayya da gidan aljanna. Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ruwaito hadithi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Al'umratu ila al'umra kaffaratun lima bainahuma." Umara zuwa wata umara tana kankare zunuban da ke tsakaninsu. Haka ya faɗa akan sallah biyar, sallah tsakanin sallah da wata sallah suna kankare zunuban da ke tsakaninsu. Idan ka yi azahar, kurakuran da ka aikata daga asubahi zuwa azahar za a kankare maka. Idan ka yi la'asar, kurakuran da ka aikata tsakanin azahar da la'asar sai a kankare maka. Haka la'asar zuwa magariba sai a kankare maka. Magariba zuwa isha'i a kankare maka. Isha'i zuwa asubahi a kankare maka. Haka Ramadana, haka Juma'a zuwa Juma'a za a kankare maka duk kurakuran da ke tsakani da ka aikata daga Juma'a da ta wuce zuwa Juma'a ta yau. Idan an yi Juma'a yau, to za a kankare maka duk kurakuran da ka aikata daga wancan Juma'a zuwa wannan Juma'a. Haka Ramadana zuwa Ramadana, to haka shi ma umara zuwa umara. Amma za a kankare maka ne ƙananan zunubai, ba manyan zunubai ba. A wani hadisi yana cewa: "Idza ijtunibatil kaba'ir", ba za a kankare maka ba ma sai idan ka daina aikata manyan laifi. Idan ka daina aikata manyan laifuka, to sai a dinga kankare maka ƙananan. Amma idan kana aikata manyan laifuka, to ƙananan ma ba sa kankaruwa, su ma suna nan a jibge, da manyan da ƙananan duk suna nan suna jiranka. Amma Allah ya taimake ka, ba ka aikata manyan laifuka, ba ka zina, ba ka luwaɗi, ba ka maɗigo, ba ka, ba ka, ba ka, duk manyan zunubai ba ka aikatawa, to wannan ka samu garaɓasa, ƙananan da kake aikatawa ba za a kula da su ba. ‘Yan uwa masu girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: "Wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Amma ingantaccen aikin hajji babu sakamakon da za a baka sama da aljanna. Ma'anan aljanna ce kai tsaye Allah maɗaukaki zai baka. Ina alhazai da kun ji garaɓasa mai wahala. Saboda haka yin aikata ingantaccen aikin haji ba sauƙi ne da shi ba, sai ka kiyaye sharuɗai da duk waɗansu ƙa'idoji na aikin hajji. Wannan hadisi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim wato suka ruwaito. Yaya ake samun ingantaccen aikin hajji? Malamai suka ce ingantaccen aikin hajji yana da sharuɗai. Na farko tukuna, niyyarka Tun sanda ka je ka biya kuɗin kujera, ka zo kana ba da labari, "Na biya kuɗin kujera." Mecece manufarka idan ka je aikin hajji? Me kake so ka samu? Mecece niyyarka? Canjin suna daga malam ka koma Alhaji shi ne manufarka? Eh, to kaga tun daga nan kujerarka ta faɗi, tun daga nan kujerarka ta faɗi, aikin hajjinka ya tashi a tutar babu. Ka je ka biya kuɗin kujera, ka zo kana magana, "Insha Allahu nan bayan wata 2 ni ma Alhaji ne." Ka faɗi, eh, ka faɗi. In dai niyyarka ba ta a kankare maka zunuban nan da ake cewa za a kankare zunubai gaba ɗaya, ba shi ne manufarka ba. In ya zama manufarka ba sauke farali ba, in ya zama manufarka ba cika shika-cikan musulunci ba, to manufarka ta faɗi, aikin hajjinka ya tashi a tutar babu. Sai ya zamana cewa ba domin riya za ka yi aikin hajji ba, ba domin a ji ba ka tafi aikin hajji, ka zama Alhaji, ka je ka sanyo haƙori domin a gani a gane Alhaji ne. Duk wanda ya kuskure ce maka malam, sai ka ɗan buɗe baki ya ga haƙorin, ya san ba malam ba ne, ka wuce malam, ka wuce malam, Alhaji ne kai. To dan uwa mai girma, idan wannan ce manufarka, kai da ka je ka biya kuɗin kujera, to lallai fa za ka tashi a tutar babu. Sai ya zama riba ka kawai a aikin hajjin da ka yi, wannan haƙorin da ka sa ake kiranka da suna Alhaji. Wannan shine riba ka kawai. Amma kankare zunubai baka ciki. Allah ya kiyaye. Ko don ka zo kana ba da labari, lokacin da muka je Makka, mu sanda muka je aikin haji, kaza ake biyan kuɗin kujera, amma yanzu abubuwa sun ninka. Kana ba da labari ne a inda za a ji a ƙara sanin cewa ka je aikin haji. Saboda haka riya da sum'a su ne babban ƙalubale na ayyukan musulmi, domin su ne ba sa barin aikin musulmi yana tsayawa. Ko sadaka ce ka cire kuɗi a aljihunka ka bayar da niyyar a gani a faɗa, to ba ka da lada. Allah ya kiyaye. Abu na biyu, ya zamanto ka yi guziri na halal daga kuɗin da za ka biya kujera har kuɗin da za ka tafi ka ci abinci, ya zamanto kuɗi ne na halal, kada zama kuɗi ne na haramun. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rubuto hadithi wanda Imamu na Muslim ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin wani mutum wanda ya doguwar tafiya, doguwar tafiya, wanda matafiyi Allah na karɓan addu'ar shi. Shi ga shi matafiyi ne, Allah na karɓan addu'ar matafiyi, to amma kuma shi kash ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Yana "Ya Rabbi, ya Rabbi." Ya cika sharuɗa guda uku: shi matafiyi ne, kuma yana cikin wahalhalu na tafiya. Allah na karɓan addu'ar mutumin da yake cikin wahala. Idan kana cikin wata wahala ka roƙi Allah, Allah na karɓan addu'arka. Idan kana halin tafiya ka roƙi Allah, Allah na karɓan addu'arka.
Idan ka ɗaga hannayenka sama kana roƙon Allah, Allah na jin nauyin bai karɓi addu'arka ba. To shi wannan mutum ya haɗa guda ukun gaba ɗaya. Shi matafiyi ne, kuma yana cikin wahala, kuma ya ɗaga hannu yana "Ya Rabbi, ya Rabbi." Sai aka ce to kash, abubuwa guda uku sun warware abu uku. Na ɗaya, mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Sannan na biyu, malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne. Na uku, guziya bil harami, a haramun ya ci ya ƙoshi. To kaga abubuwa guda uku sun zo sun rushe waɗancan guda uku na farko da ya kamata a karɓi addu'ar shi. Shi matafiyi ne ɗaya, yana cikin wahala biyu, ya ɗaga hannu uku, to kaga ya cancanci a karɓi addu'ar shi. Amma ya zo ya rusa wannan dama da aikata abubuwa guda uku. Abincin da yake ci haramun ne, abin da yake sutura da shi haramun ne, abin da ya ginu a kansa haramun ne. Shi ne manzala sun fi cewa ta yaya Allah zai karɓa mishi? Ya yi abu guda uku wanda zai ya kusanci Allah, kuma ya abu guda uku wanda ya rusa shi. Saboda haka alhazai a kula da wannan. Duk wanda zai tafi aikin haji, aikin haji tafiya ce doguwa, kuma tafiya ce mai wahala, tafiya ce kuma ta addu'o'i. Kun ga dama ta samu, amma idan mutum bai tanadi guzuri na halaliya ba, to zai tashi a tutar babu, zai keta hazo ya tafi, ya keta hazo ya dawo, amma bai ci riban komai ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye. Abu na uku wanda yake sa a samu aikin hajji ingantacce shine ilimi. Ilimi jama'a, a nemi ilimin aikin hajji. Ƙasashen duniya suna nan da dama, irin su Indonesia, irin su Malaysia, shekara guda suke suna karatu akan aikin hajji, shekara guda. Da zaran ka samu dama ka biya kuɗin kujera, to sai ka je makaranta ka yi rijista na shekara guda, kana zuwa ana karantar da kai rukunai na aikin hajji, waɗansu kuma wata 6. Amma mu nan galibi bita kawai ake yi, sati 2, sati 3, shi ma sai wanda ya ga dama zai tafi, ya tafi kam na alhazai inda ake bita. Wani wannan shi kenan, ba abin da zai tambaya in zai tafi aikin hajji. Kisa ga rudu ya yawa. Idan ka jagoranci alhazai a aikin hajji, za ga rudu ya yawa, rudu ya yawa. Akwai lokacin da na jagoranci wasu alhazai wajen mutum 70, zan kai su su yi ɗawafi. Ina jin kafin a ƙare da mutum biyu aka bar ni. Sauran 'yan oya-oya ne, ba za su yi haƙuri a yi a hankali ba. Ina jama'ar tawa? Duk sun watsi. Wannan sanda ba za su iya shi ba, wannan tafiya a hankali ba za su iya shi ba. Kai da ka bar Najeriya ka tafi Makka, gaggawa me kake yi? Abin da ya kai ka ba shi za ka nitsu ka yi ba? To ba sa nutsuwa saboda gaggawa. To jama'a, ilimi shi ke kawo wannan. Ko sallah ce wannan, nutsuwarka a sallah gwargwadon iliminka ne ai ko? Gwargwadon iliminka a sallah, gwargwadon nutsuwarka. Idan ka karanci sallah, ka san darajar sallah, ba za ka yi gaggawa ba, don ka san ba za a karɓa ba. Amma wanda bai karatu ba, bai san darajar sallah ba, Shi kuma gaggawa ce yake so ya yi, shi kuma nutsuwar ce yake ganin an ɓata masa lokaci. Saboda haka ilimi shine jagoran komai jama'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alhazanmu waɗanda Allah ya ba su dama za su tafi aikin hajji su kiyaye wannan. Abu na bakwai shine ana haɗa aikin hajji da umara. Idan ka tafi aikin hajji, to an baka dama ka yi umara kuma ka yi aikin hajji, amma su umara ɗaya ake yi. Amma alhazanmu na Najeriya a yanzu akwai mai yin umara bakwai: umara ta matata, umara ta ƙanina, umara ta abokina, umara ta babata, umara ta kaza kaza. Ya dinga Safa da Marwa kenan, wai shi na umara. Umara ɗaya ake jama'a a tafiya aikin hajji ɗaya. Abu na takwas shine gaggauta sauke farali. Idan ka samu dama, ka gaggauta sauke farali, domin baka san mai zai biyo baya ba. Sauke farali da wuri yana da muhimmanci. Abu na tara shine aikin hajji shine jihadin mata. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu mata muna ganin jihadi shine babban aiki a musulunci, amma kullum maza ake ɗiba su tafi jihadi, ba a ɗiban mata. Mu ma a dinga tafiya da mu jihadi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shi mafi girman jihadi shine yin aikin hajji karɓaɓɓe. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa jihadi a gurin dattijo shine ya aikin hajji. Jihadi a gurin mutum mai rauni shine ya aikin hajji. Jihadi a gurin mata shine su aikin hajji. Sallallahu alaihi wasallama. Kun ji zance na masu hikima ko? Kaga bai ce ban da mata ba, amma sai kawo irin wanda mata ya kamata su yi. Saboda haka mata, jihadi na takobi, jihadi na bindiga, jihadi na yaƙi ba na mata ba ne. Jihadin mata idan ana zaman lafiya shine su kula da sallah, su kula da sallah, su bi mijinsu. Wannan shine babban jihadin mace idan ana zaman lafiya. Kar ta dinga wasa da sallah. Kun san mata akwai wasa da sallah. Mata, ina mata? Mata akwai wasa da sallah, akwai wasa da sallah mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji subhanahu ta'ala ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci matanka da yin sallah kuma ka tsaya a kai, ka dage. Saboda me? Saboda mata akwai wasa da sallah. Na biyu shine kula da miji, biyayya da ladabi ga miji. Idan mace ta yi wannan, ta yi ma Allah ɗa'a, ta yi sallarta, ta yi biyayya ga mijinta, to aljanna za ta zo mata cikin sauƙi. Idan kuma ta samu dama ta haɗa da aikin hajji, to za samu riba akan riba. Allah maɗaukaki ya taimake mu.